A wannan masallaci namu na Juma'a na Ahlus Sunna da ke cikin wannan gari na Gwalam, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya Allah ya azurta shi da kafa wannan ƙungiya, ya yi ta kiran mutane zuwa ga littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba mu gushewa da mai addu'a da shi da malaminsa na tauhidi da iyayenmu da ‘'yan uwanmu da suka rigaye mu da imani baki ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu, ya yafe musu kusakuransu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, mu da muke raye, daga kan jagoranmu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Khalifa Malam na farko, da waɗanda suke tallafa masa dukkan ɓangarora daga national zuwa rassa, da mu mabiya, muna roƙon Allah ya ƙara mana imani, ya karɓi rayuwar akan imani. Alhamdulillahi, in ba manta ba, sati da ya gabata mun kama ko mun fara babi ko fasali na 9 wadda yake magana wato akan imani da manzancin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kuma mun yi shimfiɗa kuma mun fara da abin da ya shafi al'adillatun naqaliyya, wato hujjoji wadda aka cirato su daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A darasinmu na 10 a yau za mu tashi namba ta 4, inda yake cewa shahadatul Taurat wal Injila bi bi'ithatihi sallallahu alaihi wasallam wa bi risalatihi wa nubuwwatihi. Wato hujja ta gaba ita ce shaida da Attaura ta bayar da Injila suka ba da, wato shaida cewa za a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da saƙon da za a bashi ya zamo manzon Allah kuma annabin Allah. Wa tabshiri kull min Musa wa Isa bihi sallallahu alaihi wasallam, da albishir ɗin da dukkan su Annabi Musa alaihi salam da Annabi Isa alaihi salam sun yi bishara da zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, Allah yana faɗa fi ma hakahu Isa, cikin abin da Annabi Isa alaihi salam ya hikaito, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana: wa isqala Isa bin Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Kaga ya gaya musu. Allah ya ce wa idh qala Isa ibn Maryama, tina musu su yayin da Annabi Isa ɗan Maryam yake faɗa, ya ce ya bani Isra'il, ya ku bani Isra'ila, ku sani inni rasulullahi ilaikum, ni manzo ne na Allah zuwa gare ku, musaddiqan mai gaskanta lima baina yadayya, abinda ya zo gaba gare ni min at-taurati na at-taura, sannan wa mubashiran mai yin albishir ne bi rasulin, da wani manzon da ya ati zai zo min ba'adi bayana. Ba haka na barku ba, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga mai bin Annabi Isa na gaskiya, idan da gaske zai yi, to da ya kamata a ce tun daga Annabi Isa ya ba da labari akwai manzon da zai zo, yana zuwa kaga ai sai ya saki abin da ya riƙe ko ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma yana zuwa suka bijire, suka ƙi yadda, suka butulce, suka kauce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba don komai ba saboda hasada kawai.
Allah ya ƙara gaya mana cewa alladhina yattabi'una ar-rasula nabiyyil ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Allah madaukakin sarki ya ƙara gaya mana cewa alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyil ummi, wa'anda suke bibiyar manzo annabin Allah ummiyi wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, alladhi yajidunahu maktuban indahum, wanda suka same shi rubuce gare su fit tawrat, cikin at-taura, wal injila, da injila, ya amuruhum, yana umurta su bil ma'ruf, da kyakkyawan aiki, wa yanhahum anil munkar, duk abin da yake na kyama yana hanin su, wa yahillu lahum at-tayyibat, kuma yana halatta musu tsarkakan abubuwa, wa yuharrimu alaihim al-khaba'is, duk mummunan abu kuma yana haramta musu shi, ya ce bai halatta su aikata ba, bai dace su aikata shi ba. Sannan waja'a fi taura, ya zo a cikin at-taura, sawfa aqimu lahum nabiyyan mithlaka, da sannu zan ainihin tsaida manzo ko annabin Allah tamkarka, min bayni ikwanihim, a tsakanin ƴan uwansa, wa aj'alu kalami fi fihi, kuma zan sanya magana ta cikin bakinsa, wa yukallimuhum bi kulli shay'in amanu bihi, zai yi magana da su da duk wani abin da suka yi imani da shi. Walam yati kalamuhu alladhi yatakallama bihi bismi, wato wa man lam yuti, wanda bai iya kalamuhu, maganarsa, allazi yatakallamu bihi, yake magana da shi ba, bismi, da sunana, fa ana akunu muntaqimun min zalika, ni ina mai ɗaukan fansa akan haka. To fa hadhihi bisharatun sabitatun fit tawrati, wannan fa albishir ne ko bushara ce wacce take tabbatacciya cikin at-taura. Al-yawma tashhadu bi nubuwwati nabiyyina sallallahu alaihi wasallam, wadda take ba da labarin annabtar annabin mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa risalatihi, da saƙonsa, wa wujubi ittiba'ihi, da wajibcin binsa. Kaga da ya kamata sai su bi kawai. Walzumu da'atuhu, sannan kuma da lizimtar yi masa da'a. Wa hiya hujjatun alal yahud, wannan hujja ce akan Yahudawa. Wa in tawallauha wa jahaduha, idan suka juya baya suka batta suka yi jayayya da ita, fa qawluhu ta'ala sawfa aqim lahum nabiyyan, da sannu zan tsayar musu annabi, yashhadu bila shakka, wadda zai ba da shaida ba tare da ainihin shakka ba, linubuwatihi, da annabtarsa, wa risalatihi, da manzancinsa sallallahu alaihi wasallam. Idhil mukhatib huna, a nan wadda ake magana da shi, huwa Musa alaihi salam, da Annabi Musa ake magana. Wa huwa nabiyyun wa rasul, shi annabi ne kuma manzon Allah ne. Wa man kana mithluhu fa huwa nabiyyun wa rasul, duk wanda ya zanto tamkarsa to shi ma annabin Allah ne, manzon Allah ne. Wa qawluhu, da ya ce min baini ikhwatihi, sarihan fi annahu sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa tsakanin ainihin ƴan uwansa a bayyane cewa sallallahu alaihi wasallam. Wa qawlihi, da faɗinsa kuma, wa aj'alu kalami fi fihi, zan sanya magana ta a cikin bakinsa, la yantiqu illa ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi Musa ɗin ba zai yi magana akan kowa ba sai annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, li'annahu huwa allazi yaqra'u kalamullah, domin shi yake karanta maganar Allah, wa yahfazuhu, ya kiyaye shi, shine mai wa huwa alqur'anul karim, shine alqur'ani mai girma. Wa qawluhu, faɗin sa har yanzu da ya ce yukallimuhum bi kulli shay'in shahidun kazalika, ya ce kuma da ya ce zai yi magana da shi da kowane abu yana halarci akan haka. Idhin nabi sallallahu alaihi wasallam takallama bi ghaibi lam yatakallam bihi nabiyyin siwahu, annabi yayi magana da abin da yake fake kafin ya zo, wato zai ba da labari, Allah ya bashi labari ya bayar abin da su al'ummar ba su gani ba, Allah ya bashi labari ya ba da wannan labari.
Kaga wadda wani annabin kamun shi ba wadda ya irin wannan magana. Idh aka akhbara, yayin da ya ba da labari, bi ba'd ma kana, sashin abun da ya kasance, wa ma yakunu ila yawmil qiyamah, da kuma abun da zai yi zo nan gaba ko ya kasance zuwa ranar tashin alkiyama. Kun ga ya alqur'ani ya ba mu labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin halittar Annabi Adam da rayuwar yadda ta kasance bayan shi da annabawa duk da suka gabata. Allah ya bashi labari, ya ba da wannan labari. A lokacin da yake ba da labarin, Allah ya riga ya gaya masa, ba wai gaibi ne wanda bai sani ba. Allah ya sanar da shi, shi kuma ya zo. Ma'ana gaibin an yi babu shi, wanda inda a ce ba Allah ya bashi labarin ba, ba yadda zai iya faɗa. To amma sai Allah ya bashi labari, sai ya ba da labarin dukkan annabawan da suka gabata ɗaya bayan ɗaya, kuma ya zo a cikin Alƙur'ani ƙissoshinsu, sun yi gwagwarmaya da wa'annan, sun yi wa'annan, sun yi gwagwarmaya, wa'annan sun yi gwagwarmaya, duk sun riga sun gabata. Ga yadda ta kaya, wa'anda suka amince da annabin ko suka yi imani da annabin, ga abin da ya same su ko abin da suka samu. Wa'anda suka butulce wa annabin, su kuma ga abin da ya auka musu. Kowanne sai da aka ba da labari a kansa, saboda Allah ya bashi wannan labari. To wannan shi zai ƙara tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, kuma annabin Allah ne, kuma wanda yake magana ta gaskiya. Duk abin da ya zo da shi babu gyara a ciki. Waja'a fi taura, ya zo a taura ma nassahu, abin da ya nasi, ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, inna arsalnaka mubashiran, mu mun aiko ka kana mai albishir, wa nazira, kuma kana mai gargaɗi, wa hirzan lil aminina, kana kiyaye wa'anda suke masu imani. Anta abdi wa rasuli, kai wato bawana ne, manzona ne. Samaitukal mutawakkil, na ambace ka da suna mutawakkil. Laysa bihibzin wala bihazzin ko bifazzin wala ghalizin, kai baka zanto ainihin wato wanda yake da kaushin zuciya ba, wala sakhaban fil aswaqi, kuma ba mai raki ba ne cikin kasuwanni, kana ihu kana maganganu. Wala yadfa'u sayyi'ata bisayyi'a, baka tunkuɗe mummuna da mummuna, sai dai ka tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Ma'ana ana nufi in an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mummuna, shi kyakkyawa yake yi, baya yin mummuna. Ba irin mu ba ne in amin sai na rama, ko ba haka muke ba mu, sai na rama. Wataƙila wajen ramawa ka rama fiye da abin da aka maka. Yace walakin sai dai yafu wa yasfahu wa yaghfir. Kaji ko? Shi yana afuwa, yana yafiya, yana gafartawa duk wanda ya masa. Ce na yafe maka abin da duk aka aikata masa. Walan yaqbiduhu Allah hatta yuqimu bihi millatal iwaja'i auja'i. Wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah bai karɓi rayuwarsa ba sai da ya tseda shi akan aƙida, ya bar duk wata hanya wacce take karkatacciya. Bi an yaqulu la ilaha illallah, shine duk wasu karkatattu sai da ya gaya musu su ce babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Fayaftahu bihi a ayunan amya, aka buɗe idanuwan waɗanda suke makafi, wa adhanun samma, kunnuwa waɗanda suka zanto kurame, wa qulubul ghulfa, da zukata rafkanannu. Duk zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sai da ya warware, ya ainihin fahimtar da su. Waja'a fiha aidan, ya zo har yanzu ciki, hum agharuni bi ghairillah, mana sun yi kishi na wato bi ghairillah, ba dan Allah ba. Wa aghdabuni bi ma'budatihim albatila, sun kuma ainihin yi fushi da ni saboda bautarsu da suke yi wacce take taɓarna. Na zo da kyakkyawa, suka yi fushi da ni saboda abin da suke mummuna, suka ƙi yadda da nawa. Wa ana aghyaruhum bi ghairi sha'bin wa bi sha'bin jahilun aghdabuhum. Yace ni kuma ina ainihin kyamatarsa su saboda abin da suke aikatawa wanda yake mummuna, da kuma ainihin Jahilcin su da suke aikatawa nake fushi da su, ba wai ina fushi da ɗabi'ar su ba ne. Abin da suke aikata shi nake kyamansa. Wato ke Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da mutane yake faɗa ba, da me yake faɗa? Da laifi. Da laifi yake faɗa. Duk wanda kaga Annabi yana masa kaza, ya ce ya bar kaza, yayi kaza, ko yayi fushi da shi akan kaza, ya ƙi gaskiya. Tunda ya ƙi gaskiya, kan rashin ƙin gaskiyar shi yasa ya tsamace shi, ba wai zatin jikinsa yake kyama ba. Fa qawluhu da ya ce wa bi sha'bin jahil, ai sarihan fi annahu sha'abul arabi, wato alama ko kuma ɗabi'a irin ta Larabawa. Idh huwa sha'abul jahili, shine ainihin ɗabi'a wacce take ta jahiliya qabla bi'isatihi sallallahu alaihi wasallam, kamu a ainihin me wato aiko Annabi, suna kan wasu ɗabi'u waɗanda suke na jahiliya munana. Hatta innal Yahuda kanu, har Yahudawa suka kasance yusammuna al-arabu bil ummiyina, suke kiransu da cewa ummiyawa, ma'ana waɗanda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba. Kama ja'a fihi, kamar yadda ya zo a cikinsa, kazalika qauluhu, haka nan faɗarsa ya ce fala yazalu al-ghadibu min man yahuza wal mudabbir min fakhazihi hatta yaji'u allazi lahu al-kulli wa iyahu tanzuru. Yace har lokacin da ainihin wato Yahudawa suka kasance suna ainihin ambaton Larabawa, fala yazalu, kai ba za su gushe ba, ghadibi min al-yahuda, suna ainihin fushi da waɗanda suke Yahudawa, al-mudabbar min fakhazihi hatta yaji'ul allazi lahul kulli wa iyahu, har ya zo ga wadda duk yake ainihin tahowa zuwa gare shi da shi kansa. Tanzuru umamun, yana kallon al'umma. Yace famin za allazi intazarathu al'umum, menene al'umumu, umumus ko umamun, al'umma siwa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato dukkan har ya zanto dukkan al'umma suna ainihin biye musu in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wala siyama al-yahudu, musamman Yahudawa, faqad kanu aksaru nasu intizaran lahu, suka zanto suna masu ainihin mafi yawan waɗanda suke sauraron sa. Bi itirafatihim as-sariha, da furucin da suke a bayyane. Walakin al-hasada huwa allazi haramahum imanu bihi. Suna sauraron ya zo, amma kuma da ya zo abin da ya hana su su yi imani da shi shine mai hasada. Saboda ainihin hasada, su ba su so a ce daga cikin ainihin Larabawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai bayyana ba. Ya kamata ya bayyana a wata kabila ko kuma cikin kabilarsu. To hasada ta hana su su zanto sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuma wattiba'ihi, hasadar ta hana su su ainihin wato bishi. Allah madaukin sarki yana faɗa fi Suratul Baqara, ya ce wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam har suna ba da fatawa cewa yana nan tafe, ai Annabi zai zo. Amma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo fa, sun gane shi ne, to kafaru bihi, sai suka butulce masa, suka ƙi yarda da shi. Yau kuma sai suka butulce masa, suka kafirce masa. Fala'anatullahi alal kafirin, Allah ya ce tsinuwa ta tabbata akan waɗanda suke kafiri. Kama ja'a fil Injil albusharatun taliya, kama yadda ya zo cikin Injila, wato albishir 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 waɗanda suke masu bibiyan juna. Da farko ya ce fi tilkal aya ja'a yau Yohana, ja'a fi tilkal ayyam, a cikin wancan kwanaki ja'a Yohana al-ma'amadan ma'amadan Yace a wancan lokaci, wato ja'a Ma'amadan yakrizu, ya zo shi Ma'amadan yana ainihin tunatarwa fi bariyatil yahudu qa'ilan, cikin barranta na ainihin Yahudawa, ko kuma a tsakanin su Yahudawa a farfajiyarsu, yana cewa tubu, kutuba, li'annahu qad iqtaraba malakutus samawati. Ku sani fa mulkin sama yayi kusa. Fa qawluhu qad iqtaraba malakutus samawati isharatun ila me? Ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ishara ce zuwa ga ainihin bayyanan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama huwa busharatun bi qurbi bi isatihi, kama yadda ya zanto albishir ne na ainihin me, bishara ce ta kusantar ainihin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idh huwa allazi malaka malikun wa hukumun bi qanuni samai, shine mai mulki mai hukunci kuma da dokoki waɗanda suke na sama. Na biyu kuma yace kadima lahum masalan akiran qa'ilan, ya gabata gare su misali a ƙarshe yana cewa yushbihu malakutu samawati hubbatan khardalatan akhazaha, wato shi wadda ake maganan zai ainihin bayyana yayi kama da ainihin wato khardalan akhazaha, kamar ainihin zarewa ce ko kuma ainihin abinda za a faɗa dai yayi ƙara kowa zai ji shi. Habbatin ko kamar ƙwayanniya ce, khardali ko wacce take ƙarama, akazaha insanu wadda ɗan adam zai ɗauke ta, wa raza'aha ko zara'aha fi aqalihi, fi haqalihi, ya shuka ta cikin lambunsa. Wa hiya asgaru jami'ul buzur, ita wannan ainihin ƙwayanniya ita ce mafi ƙarancin abun da yake mai duk wani iri ƙanƙanta. Walakin mata nabat, amma duk lokacin da ta tsiro to fahiya akbar buqulin, tafi kuma dukkan ainihin maburkuta ƙasa girma. Fa hazihi ibaratun fil injila, wannan fa ibara ce da ta bayyana cikin Injila. Hiya ainun ma zakarahu ta'ala fil Qur'anil Karim, shine asalin abin da Allah ya ambace shi cikin Alqur'ani mai girma. Iz qala ta'ala, yayin da Allah ya ce wa mathaluhum fil injili kazar'in akhrajat shata'ahu fa'adharahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu adh-dhurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Wato wannan shine misali cewa wa misaluhum fil injili, misalin su cikin ainihin Injila, kazar'in kamar shuka ce, akhraja shada'ahu, ya ainihin fudda wato me ake kira karansa, fa'azarahu ya girma, fastaghalaza ya kaushi, fastawa ala suqi, ya kuma daidaita akan wato tushensa. Yu'jibu zurra, wadda zai bawa manoma sha'awa, sannan liya giza bihimul kuffara, su kuma kafirai su yi bakin ciki da shi. Wato zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din kenan, bayyanansa in ya bayyana wato zai bawa mutane na ƙwarai me zai ba su sha'awa, masu imani kenan. Su kuma kafirai fa za su yi bakin ciki da zuwansa, su ba sa so. Wal muradu min zalika Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabu, abinda ake nufi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. In annabin ya bayyana, su sahabbai za su yi murna da zuwansa, za su daɗi da zuwansa. Law an talaqa li'anni in lam antalik lam ya'tikum albar qalit, ni zan cirata, idan ban cirata ba to lam ya'tikum albariqi, menene bariqi, fa amma in talaqtu arsalathu ilaykum ko ursilathu alaykum, amma in babu ni za a aiko muku shi. Wato shi yana ba su labarin ni fa zan tafi, shi Annabi Isa alaihi salam, in na tafi kuma za a aiko muku shi. Fa iza jaa zaka yuwaddihu alalam ala khadi'atihi, idan ya bayyana to duk wasu talakai zai ainihin bayyana musu kuskuren da suke ciki. Alaysat hazihi aljumla, wannan jumla bata kasance ba min al-injil, a cikin Anjila, sarihatan a bayyane, fi tafshiri bi Muhammadin, Da albishir ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, man huwa, shine waye? Shine albari bari kal menene bari kalfi din, in lam yakun Muhammadan, in ko bai zanto Muhammadu ba, wa man huwa, waye shi to? Allazi wabbaha alam ala khadi'atihim siwahu, wanda zai ainihin tsawatar wa halittu akan kusakuransu, in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam in ba, waye? Ana tambayar su. Idh huwa allazi ba'asa wa alam yusbihu fi buhurin fasadi, ya ce domin shine wanda aka aiko wa talikai, sannan kuma yusbihu fi buhuril fasadi, su kuma al'umma sun ainihin wayi gari cikin koguna ko sun yi nitso cikin ainihin barna, wa shururu da sharurruka, walwasaniya da bautar gumaka, da rabatun atanabiha, wacce ta ainihin me take karo da ainihin hankulansu, hatta fi ahlil kitabi, hadda waɗanda suke ma'abota littafi. Wa man huwa allazi jaa ba'da raf'i Isa, waye ya zo bayan ɗauke Annabi Isa alaihi salam? Yad'u ila Allah rabbis samawati wal ard, yake kiran mutane zuwa ga ainihin ubangijin sammai da ƙasai, gaira Muhammadin, in ba Annabi Muhammadu ba, waye ne? Kaga babu wani. To kenan duk abin da albishir ɗin da ko bisharar da Injila da Attaura suka bayar, babu wani wanda ya zo bayan su sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya zanto duk siffar da za a faɗa ɗin babu wani in ba shi ba. A tabbatar musu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin zai zo kenan. Sai adillatul aqaliyya, hujjoji na hankali. Na farko, mal mani'u min an yursila Allah Muhammad rasulan, wane ne ya isa ya hana a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Muhammad ya zanto manzo? Wa qad arsala min qablihi mi'atil mursalina, kuma gashi nan tabbas an aiko kafin zuwansa ɗaruruwa na ainihin manzanni. Wa nabba alafil anbiya wa nabba wa ba'atha ne to wa ba'asa alafil anbiya'i, ya kuma turo ko ya tada ainihin dubbannai na annabawa. Nan ya ce wannan ba. Wa iza kana la mani'a min zalika, idan ya zanto ba wanda ya isa ya hana a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to aqalan a hankance, wala shar'an, kuma ba a shari'ance ba ma, fa bi ayyi wajhin tunkiru risalatihi, to ta wace fiska kuma za ka yi kyamaci zuwan manzon Allah ko aiko manzon Allah ko kuma manzancinsa? Wa takfiru, ka kafirta nubuwatihi sallallahu alaihi wasallam ila umumin nasi, kuma wa takafara ko wa takfuru bi nubuwatihi sallallahu alaihi wasallam ila umumin nasi, ya zanto kafirtar ainihin annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zanto ta game mutane baki ɗaya. Kaga ba zai yi ba, wasu za su yadda, wasu kuma ba za su yadda ba, dole wannan haka ta kasance. Na biyu, azruf, zarafi ko dama, allati iktan fa'at, wacce ta ainihin wato ta mamaye bi isatihi alaihi salatu wassalam, aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kanat tatadallabu risalatin samawiyyati wa rasulan yujaddidu lil bashariyati ahadan ma'rifatiha bi khaliqiha azza wa jalla. Yace kana ta kasance ta tadallabu risalatan, tana ainihin neman kasancewa a samu dan sako din as-samawiyya na sama, wa rasulan, a samu manzo, yujaddidu, wanda zai sabunta lil bashariyata ainihin albishir, ahadan, wacce aka yi alkawari, ma'arifatu hasaninta, bi khaliqiha, ga halittunta, azza wa jalla, wato halittun Allah madaukakin sarki. Na uku, intisharil islam bi sur'atin fi anhamil ko anhamil alam, ya ce watsuwar musulunci a ainihin wato sassa na al'umma gaba ɗaya. Wannan shi zai nuna maka tabbacin cewa manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzanci na ƙarshe.
Saboda inda da wani annabin a gefe zai bayyana, amma sai ya zanto manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai musulunci ya yaɗu da sauri, wa a qatarin shatta, da yanki daban-daban, fi anha'il ma'amura, daga dukkan ainihin sassa waɗanda ake rayarwa, ma'ana inda al'umma suke, wa qubulin nasi lahu, sannan da karɓan da mutane suka yi masa, wa itharihi ala ghairihi, da zaɓinsa da suka yi akan waninsa, min al-adyani, daga addinai, dalilan ala sidqi nubuwwatihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hujja ce, dalili ne akan annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa annabin Allah ne. Na huɗu, sihhatil mubadi'i allati jaa biha sallallahu alaihi wasallam, ingancin abunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanto ya zan foundation da ya zo da shi, wasu diqiha, da gaskantuwarta, wa salahatiha, da kuma kyautatuwarta, wa zuhuri nata ijiha, da kuma bayyanan ainihin natijoji da aka samu, tayyiba, mai kyau, mubarakatan, mai albarka, tashhadu annaha min indillahi, wannan tana ba da shaidar cewa daga Allah subhanahu wata'ala take, wa anna sahibuha rasulullah wa nabiyahu. Kuma wannan shi zai baka tabbacin cewa wanda ya zo da irin wannan to ya zama manzon Allah kuma annabin Allah. Na biyar kuma, ma zahara ala yadihi sallallahu alaihi wasallam min al-mu'jizat. Yana daga abin da zaka gaskanta Annabi sallallahu alaihi wasallama a hankalce, abin da ya zo na mu'jizozi, wal khawariqin, da abin da al'ada ya saba wa al'ada, allati yahilu al-aqala, wadda hankali zai kore shi, suduraha, ma'ana jikin zukatansu, ala yadi ghairi nabiyyin wa rasul, wanda ba zai bayyana a wani wanda ba annabi ba, ba manzo ba. Wa haza tarfun min tilkal mu'jizati, wannan shine sashi na ainihin wato me yake da suna na mu'jizozinsa, kama hiya sabitatun, kamar yadda take tabbace, fi hadisin sahihin, wacce take cikin hadisi ingantacce, ya ce al ashbahu bil mutawatir, da wanda ya kama da wayanda suke mutawatir, ma'ana masu bibiyar juna, allazi la yakzibuhu illa da'iful aqli aw fa'iquhu faqiduhu kai, sai dai wanda kaga duk ya ƙaryata shi to mai raunin hankali ne, ko kuma wanda ya rasa hankalin gaba ɗaya, mahaukaci. Na ɗaya ya ce in shiqaqul qamari, dalilan da za a ba mu kenan na mu'jizozin da ka bayyana a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko, tsagewar wata a hannunsa ko a zamaninsa, lahu sallallahu alaihi wasallam. Faqad talabal Walid ibn Mughira wa ghayruhu min al-kuffar Quraish ayatan mu'jizatan. Yace tabbas wato Walid ibn Mughira da waninsa daga cikin kafirai na Qurayshawa sun nemi mai ayatan ta mu'jiza daga gare shi, minhu alaihi salatu, tadullu ala sidqihi fi da'awan nubuwwati war risala, cikin rayawa da yake cewa shi annabin Allah ne, shi manzon Allah ne. To suna da buƙatan fanshaqqa lahu alqamaru firqataini, wata ya tsage biyu mana mu gani indai kai annabin Allah ne. Firqatan fawqa aljabal wa firqatan dunahu, mu ga ɗaya tsagin yana kan dutse, ɗayan kuma yayi wani guri daban, in kai annabi ne. Faqala lahu annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ishhadu. Qala ba'duhum ra'aytu qamar bainal farjatil jabal, ko jabalu Abi Qubais, wa qad sa'altu Quraisha ahlul biladi ukhra hal shahadu inshiqaqil qamar, fa akbaru bihi kama ra'awhu, wa nazala qawluhu ta'ala. Wato sai ya ce da su lokacin da suka nemi ainihin wannan wata ya tsage, firqan fawqa jabal wa firqan dunahu, fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce ishhadu, ku shaida. Qala ba'duhum, sai sasu suka ce to ra'aitu qamara. Daga cikin su sai wani ya ce na ga wata baina furjatil jabali, a tsakanin ainihin duwatsu, jabalu Abi Qubais, dutsen Abi Qubais. Wa qad sa'ala al-Quraish ahlul biladi ukra, haƙiƙa su Quraisha suka ƙara tambayan wa'insu mutane na garuruwa daban, Hal shahadu in shiqaqil qamar, shin kun ga tsagewar wata? Kuma kun ga tsagewar watar? Fa akbaru bihi, sai suka ba da labari cewa sun ga tsagewar wata ɗin, kamar au kamar yadda su ma suka gani suna nan kenan a gurin. Wa naza qawlu ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kazzabu wattaba'u ahwa. Allah madaukin sarki ya ce to iqtarabatis sa'atu, tashin alkiyama fa ya kusa. Me yasa? Wan shaqqal qamar, wata ya tsage, ya rabe biyu. Sun nema, kaga sun nemi a kawo musu, yayi musu, ya zo da mu'jizar da za ta tabbatar da cewa shi annabi ne. Kaga zuwanta me ya kamata su yi? Ya kamata su yi imani. Da abun ya faru kuma sai suka nuna cewa sai ƴan ƙauye sun shigo. Ƴan ƙauyen sun shigo suka ba da labari kamar yadda suka gani, su ma hakan suka gani. Zaka sai aka ce to tashin alkiyama ya riga ya kusato. Don kuwa wa in yarau ayatan yu'ridu, duk lokacin da suka ga aya, su suka roƙa a ba su ayar, a zo da ayar ta zo, amma sun kau da kai sun ƙi amincewa. Wa yaqulu, ha cewa suke sihirin mustamir, kai wannan sihiri ne wanda ya doge, an daɗe ana yi, tun tuntuni ana yi, ana wannan irin sihiri. Wa kazzabu, suka yi ƙaryata abin da aka zo da shi, wattaba'u ahwa'ahum, suka bi son zuciyarsu. Na biyu, usibat ainu Qatada yawma Uhud. Ranar yaƙin Uhud an ji wa Qatada rauni a ido, ko kuma idon ma ya fita, hatta waqa'at ala wajnatihi faraddaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har idon ya fado a gabansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai da idon, fakanat ahsanu minha qabl, sai ma idon ya fi ma da kyawu. Idon ya fado ƙasa, yana daga cikin mu'jizar annabi kenan. Da idon ya fado a gabansa sai annabi ya ɗauki idon sai ya maida shi. Da ya maida idon sai ya fi ma wadda ba a cire ba lafiya, ya fi gani da shi, ya fi jin daɗinsa. Wannan duk yana daga cikin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku ya ce ramadat aina Ali ibn Abi Talib alaihi salatu yawman Khaybara. Shi kuma Ali ibn Abi Talib idonsa yayi ciwo a ranar Khaybara, fa nafatha fihima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abdalus salati wassalam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tofi a idanu, fa bari'ata ka allam yakun bihima shay'un abada. Suka warke lafiya lau, kamar ma babu komai tare da su, tuntuni ma kamar ma ba su taba ciwo ba, ido ya warke garau. Na huɗu kuma, in kasarat saqu Ibn al-Hakam yawma Badar. Shi ma Ibn al-Badar ya karye, ƙaurinsa ya karye a ranar Badar. Fa nafasa alaiha sallallahu alaihi wasallam fa bari'a liwaqatihi wa lam yahsul lahu wa lam yaqat alam qat. Yace da ya ɗauki kafar yayi mata tofi, ma'ana yayi wa kafar tofi, sai ta doru garau daram gan, bai sake jin ciwon ta ba. Daga ranar shikenan ciwo ya tafi. Kaji masu dori na gaskiya ke, ba sa kara, eh, babu sa zare, ba daure daure, ba tokare tokare, tofi kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi kawai sai kafa ta miƙe, ya tashi ya ci gaba. A'a, ba wani ihu. Eh, da ka gani ba plastics, ba komi, plastic ne ko menene. Na biyar har yanzu yana daga cikin mu'jizat, nutqu shajara lahu alaihi salatu wassalam, furucin da bishiya ta yi gare shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqad dana minhu a arabiyyun faqala lahu, wani balarabi ya zo kusa da shi ya ce da shi, ya a arabiyyun aina turidu, ya kai balarabe ina kake nufi? Qala ya ce ila ahli, zuwa ga iyalaina. Qala hal laka ila khairin, shin kana da alkhairi? Faqala wa ma huwa, me shi? Qala sai ya ce tashhadu an la ilaha illallah, zaka shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah wahdahu, shi kadai ke, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasul, ka shaida lalle annabi Muhammadu bawansa ne, manzonsa ne. Faqala al-arabi, sai balarabe ce Man yashhadu laka ala ma taqulu, wa zai shaida abin da kake faɗan nan kuwa? Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam hazihi shajara, ya ce wannan bishiya, yushiru ila shajaratin bishati wadi, sai ya nuna wata bishiya da take gefen kogi ko kwari. Fa aqbalat, cewa da ya ce wa zai shaida wannan, sai ya nuna wannan bishiya. Fa aqla'at takhuddu al-arda, sai ta ciratu daga inda take tana duddufe a ƙasa, hatta qamat baina yadayhi, hatta zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatashhada salasan fashahidat kama qala alaihi salatu wassalam, ya ce ta shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah so uku, kuma ta shaida kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Bishiya ce ta yi furuci, ya ce ki shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, tace ta shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, lalle Annabi Muhammadu manzon Allah ne ko bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ta faɗi wannan kalma har sau uku. Shi kuma ɗan adam gashi nan yana tsaye yana ji, amma bai sa yayi imanin ba. Na shida, haninu jazar an nakalati lahu, kakari da kututturen dabino yayi sallallahu alaihi wasallam gare shi. Wa buka'uhu bi sautin sami'ahu man fil masjidi hi sallallahu alaihi wasallam qabidatan, ya ce da kuma kukan da shi wannan kututture yayi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda duk ke cikin masallacin sai da ya ji kukan. Wa zalika lamma faraqahu sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faru lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rabu da wannan kututture, ba da ma kana yaqtubu alaihi kamin barin lahu, bayan da yana hawansa yana kuduba a kansa. Walamma sana lahu minbara, lokacin da aka masa minbari, wata raka su'uda alaihi, sai ya bar hawa wannan kututture ya kuduba. Fa baka haninan wa shauqan ilaihi, sai yayi kuka ba don komi ba saboda ainihin shauƙi na manzon Allah sallallahu. Me yasa ya bar hawa kansa? Kututture ne. Faqad sumi'a lahu sautan ka sautil ashari, haƙiƙa wato duk mai sauraro ya ji shi lokacin da yake ainihin kukan, yana ainihin sautin. Walam yaskut hatta ja'ahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa wada'a yadahu sharifan alaihi fasakata. Yana ta kuka, yana ta kuka, bai daina ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sanya hannunsa wanda yake maɗaukaki a kansa, sannan yayi shiru. Wannan duk yana daga cikin mu'jizat na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na bakwai, du'a'uhu sallallahu alaihi wasallam ala Kisra bitamziqin malikihi fatamazzaqa, da ya ce Allah ya keta su, ya dumulmuya su, kuma aka dumulmuya su, aka kekketa su. Hakanan du'a'uhu alaihi salatu wassalam libnu Abbasin bitafaqquhi fi din, addu'ar da yayi wa dan Abbas ya zama faqihi a addini, da ya ce Allahumma faqihu fi dini, fakanat Abdullahi ibn Abbas wato hibran hazihi al-umma. Dan Abbas ya zanto shine ainihin ƙwararre na wannan al'umma wajen fahimtar me fiqihu, ya zanto fitacce wajen fahimtar fiqihu. Dalilin me? Addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma mu'jiza ce tasa. Na tara cikin mu'jizat, taksiru ta'ami bi du'aihi sallallahu alaihi wasallam, yawaituwar abinci saboda addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqad akala min maddi sha'irin wato faqat aksaru min 80 rajulan, ya ce akan ainihin wato me take da suna, bai wuce damki na ainihin alkama ba, amma da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da mutane sun kai 80 suka ci, kowa ya ci ya koshi kuma dam. Wannan duk yana daga cikin mu'jizat. Na goma kuma, taksirul ma'i bi du'aihi sallallahu alaihi wasallam, yawaituwar ruwa da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqad atisha an-nasu yawma Hudaybiyah, haƙiƙa kishi ya kama mutane a ranar Hudaybiyah. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama azka salam baina yadayhi rakawatan ma'i yatawadda minha, sai aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kace ƙwarya ko wani abu yana alwala da ita. Wa aqbala nasu nahawhu, mutane suka fiskance shi, wa qalu, suka ce laysa indana illa ma fi rakawatina, ba abin da ke tare da mu sai abin da ke cikin salkanmu. Fa wada sallallahu alaihi wasallam yadahu fi rakawati, sai ya sanya hannunsa cikin wannan ko salka ko tasa din. Faja'ala al-ma'a yafuru, sai ga ruwa yana ta bubbuga, yana ta bubbuga, yana ta bubbuga, min baini asabihi, daga ainihin yatsunsa, ka amsalil uyuni, kai ka ce idanun ruwa ne, yana ta bubbuga, yana ta bubbuga. Fasharibal qaum wa tawadda'u, suka sha mutanen, suka yi alwala. Wa kanu 1500 nafaran, sun kai mutum wato 1500 ko duka sai da suka yi alwala. Mu'jiza irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waye sai yi shi yanzu? Na 11, al-isra'i wal mi'raji min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Isra'i da yi mi'raji daga ainihin wato me yake da suna masallacinsa wanda yake mai daraja zuwa ainihin Masjid al-Aqsa, ila samawatil aliya, zuwa ga sama madaukakiya, ila sadaril muntaha, ya tafi zuwa ainihin makaryar tikewa. Wa ada fi firashihi wa lam yabrit, kuma ya dawo gari bai waye ba, ya dawo kan shimfiɗarsa ya kwanta a cikin dare ɗaya. Duk yana daga cikin mu'jizat na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na 12, Alqur'anul Karim. Alqur'ani ma mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alkitabu allazi fihi naba'un man qablana wa khabaru man ba'dana. An ba mu labarin waɗanda suke gabanin mu cikin sa, an kuma ba mu labarin waɗanda za su zo nan gaba. Wa hukumu ma bainana wa fihi alhuda wan nur. Kuma ana hukunci da Alqur'ani a tsakaninmu, sannan kuma cikinsa akwai shari'a, akwai haske. Duk yana daga cikin mu'jizat. Fa huwa mu'jizatuhu uzma. Alqur'ani shine ma babbar ainihin mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ayatu nubuwwatihi al-khalida, kuma aya ce ta annabtarsa wacce take dawwamammiya, don saboda ba littafin da zai zo. Wal baqiyatun, wacce take wanzajjiya, ala marril ayyami wa karril usuri, wato a bisa wucewan kwanaki da maimaituwar zamunna. Liyazilla bihi dalil qa'iman ala sidqi nubuwatihi alaihi salatu wassalam, domin ya dogar da dalili akan tabbatacciyar dalili bisa gaskiyar annabtansa, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wal hujjatu sabitatun, kuma hujja ce tabbatacciya ala khalqi ko alal khalqi, akan halittu, ila an yarisa Allahu al-ardha, har lokacin da Allah zai gaji ƙasar gaba ɗaya. Babu wani littafi da zai zo da shi za a yi, shine littafin, shine za a yi amfani da shi har lokacin da Allah zai gaji ƙasar gaba ɗaya. Ma'ana ha ya zanto kowa ma babu shi. Fal Qur'anul azim min a'zami ma utiya nabiyina sallallahu alaihi wa sallam min al mu'jizat. Shi Alqur'ani mai girma yana daga cikin manya-manyan wato mu'jizozi da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa min akbari ma utiya min albayanat, yana daga cikin babban abun da aka bashi na bayanai. Wa fihi yaqulu, cikin sa yana cewa ma min anbiya'i nabiyyan illa wa qad utiya min alayati ma mithluhu amana alaihi albashar. Yace babu wani annabi daga cikin annabawan Allah wa qad utiya min alayati, wadda haƙiƙa an bashi ayoyi, ma misluhu, wadda yake kamarsa, amana alaihi albashar, wadda ainihin dan adam suka yi imani da shi. Wato ba littafin da annabi aka bawa wani annabi wadda al'umma suka yi imani da shi kamar Alqur'ani. Na fata an fahimci. Wa innama kana allazi utituhu wahayan auhahu Allahu ilayya. Yace abin da aka bani nan wahayi ne wadda Allah madaukakin sarki yayi wahayi gare ni. Fa arju, ina burin, an akuna aktsaruhum tabi'an yawmal qiyamah. Ina burin ya zanto nafisu ainihin mabiya ranar tashin alkiyama. Kuma haka ne, tunda kaga su annabawan Allah da suka gabata suna da ainihin keɓantaccen lokaci Da suka yi annabtarsa, kuma ya riga ya wuce. Wayanda suka yi imani da su a lokacin shi kenan, ko ba haka ba ne? Su kaɗai suka yi imani, aka halakar da wanda za a halakar. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga aiko shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Kaga littafinsa shine littafi na ƙarshe, al'ummarsa su ne na ƙarshe. Kuma ai har yau musulunta ake, ko kuwa? Har yau musulunta ake, har gobe za a musulunta, har ranar da za a yi busa ta ƙarshe ana musulunta. Kaga ashe jama'arsa su ne za su fi yawa, sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya sa mu dace. Za mu yi matsaya a nan ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya sanya albarka. Kusakurai in sun auku muna roƙon Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, ƴan uwanmu, sauran al'umma da suka riga mu da imani, Allah ka yafe musu kusakuransu. Marasa lafiya duk inda suke, Allah madaukin sarki ka ba su lafiya. Ko da muke da lafiya, Allah ka kare mu da lafiya da imani, ka ba mu ikon bautata maka da lafiyar da ka ba mu. Na roƙonka Allah, garin da muke ciki, karamar hukuma, jiha, ƙasa baki ɗaya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu sanya fitina cikin al'umma, Allah ka fi mu sanin su. Masu gyaruwa, Allah ka gyara mana su. Wayanda ba za su gyaru ba, Allah ka mai da musibar su da bala'in su a kansu. Allah muna roƙonka ƴan kasuwan mu, manoman mu, masu sana'ar hannu, ma'aikata, duk wanda yake ƙoƙarin yadda zai rufa wa kansa asiri, Allah ka yassare ka hore. Masu nema ta hanyar da bata dace ba, masu gyaruwa Allah ka gyara mana su. Wayanda ba za su gyaru ba, Allah ka tsare mu daga sharrin su. Allahumma inna nas'aluka khayra ad-dunya wal akhirah wa na'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat. Allahumma ba'id bainana wa bain ma'siyatina kama ba'adta baina ath-thara wa surayya. La hawla lana wa la quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.